Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan labaran da za mu kawo muku a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari wannan saƙon tun daga farko har ƙarshe a dangane da al'amuran ci gaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin kawowa a koda yaushe. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku labaran da ɗumi-ɗuminsu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da irin ci gaban da ake nema a kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaban. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu na san ka san cewa mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto ƙasa wacce ya kamata a ce an ba ta lambar yabo. Domin mai sauraro, ka san a yanzu haka idan ana lissafin ƙasashen da suke samun ci gaba, to za a saka ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya kamata a yaba wa shugaban ƙasar ta, wato Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi wajen ganin cewa ƙasar ta samu ci gaba a koda yaushe. Kamar yadda aka sani mai sauraro, tun bayan lokacin da aka yi juyin mulki wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar take samun ci gaba wanda mutane da yawa suke alfahari da wannan ci gaban. Haka zalika na san cewa kai ma mai sauraro kana alfahari da irin ci gaban da ƙasar Jamhuriyar Nijar take samu. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku cikakkun rahotannin nan domin ku saurara, ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tashar tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Mu soma da garin Dosso, inda kamar yadda kuka sani a ranar yau ɗin nan Asabar ne aka gudanar da shagulgullan wankan sarauta na mai martaba wato sarkin Doso.
Wannan naɗi da an kai a ranar yau, naɗi na sabon Zarmakwai cewa da Hamadu Suna Jarmakwai da ya kasance Jarmakwai na 27, Sultan na biyu da sunan jihar ta Doso, ya samu halartar manya-manyan baƙi wanda a cikinsu akwai minista mai kula da kiwon lafiya Colonel Major Garba Hakimi da ya zo a matsayin wakili na Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da bai samu dama halartar ita wannan haɗuwa ba. Akwai mambobi na gwamnatin tamu ta yanzu, akwai kuma tsohon shugaban ƙasa da ma tsohon shugabannin ɗakin majalisar dokoki ta ƙasar tamu ta Nijar. Akwai kuma duk da cikin manyan baƙi da sun ka halarci ita wannan haɗu, akwai gwamna jihar ta Yamai Asumana Abdu Haruna, akwai babbar tawaga da ta hito daga ƙasashen dangi, cikin su akwai mataimaki na gwamna jihar ta Kebbi na ƙasar Nigeria da sarakunan gargajiya, akwai kuma ɗaya daga cikin sarakunan gargajiya da ya hito daga ƙasar ta Ghana. Sun halarci wannan wurin domin tabbatar da aminci da ke tsakanin ƙasashen namu da kuma aminci da ke tsakanin sarakunan gargajiya. Mai martaba sarki na Argungu Alhaji Haliru Mustapha Mera ya kasance a can, ya tsoma albarkacin bakin shiga abin da ya ce, sai mu saurara mai.
Yau cikin yardar Allah Maɗaukaki mun zo mu ƙarfafa zumunci da Da muka gada iyaye da kakanni, kuma mu gabatar da al'ada da ke tsakanin masarautunmu. Muna alfahari da wannan karimci da muke wa juna, wadda babban shaida ne cewa duk da zuwan Turawa da iyaka da suka sa tsakaninmu, bai yanke zumuncinmu ba. Wajibi ne mu ci gaba da wannan al'ada don fa'idarta da matsayinta a tarihinmu da addininmu. Allah shi gafarta ma gawacinmu, shi ƙara albarka ga masarautarmu da jihohinmu. A madadin al'ummar masarautar Kabi, muna taya Alhaji Ahmadu Sunna Sa'idu, Jarmakwai na Doso, murna kan ni'ima da Allah ya yi masa ta gadon iyaye da kakanni na shugabancin wannan muhimmiyar kagarar mulki mai ɗimbin tarihi. Allah shi jagora, shi nufa a daɗe ana yi, kuma shi kawo ci gaba mai ɗorewa a jihar Dosso da Nijar gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancin ku.
Mai martaba sarki na Damagaram da ya kasance shugaba na ƙungiyar sarakunan gargajiya na ƙasar tamu ta Nijar, mai martaba Abubakar Sanda, ya tsoma albarkacin bakin shi inda ya miƙa godiya ga al'umma da sun ka halarci wannan gagarumin haɗuwa, sun ka kuma nuna farin cikin su dangance da naɗi na sabon sarki.
Muna magana da sunan sarakuna duka na Nijar, muna yi wa Sultan barka, muna mashi fatan alheri, Allah sa ya zama tsohon sarki. Abinda muke cewa a nan, yadda ƙasar mu take tafiya, muna kokuwa, muna fama yadda za ta girku. Girkuwar ta da dukkan jama'a ne na Nijar za su girka ta. Muna so kowa ya kama. Muna sa kowa ya yi ƙoƙari bisa kan addu'a da ake a ci gaba da yi. Muna kuma kira ga jama'a a yi ƙoƙari a ci gaba da yi wa juna gafara, don wannan addininmu ne ya nuna mana mai haka. Duk wanda ya gafara ga ɗan uwan shi zai samu lada, zai samu karama wurin Ubangiji. Muna fatan duka wanda ya zo nan Allah mai da shi gida lafiya. Allah kiyaye ƙasar mu, ya kawo kwanciyar hankali, ya sa mu samu sabon arziki da wadata.
Mambobin gwamnati da kuma tsohin shugabanni da ɗakin majalisar dokoki da ma dukkanin manyan baƙi da sun ka halarci babban bikin sun isa a falo na masarautar ta birnin Dosso domin yi ma sabon sarkin barka da naɗi, barka kuma da sabon nauyi wanda ya rataye kan shi, wanda sun kai mai fata ya sauke lami lafiya. Sannan kuma muna tuna muku da cewa wasanni dai an yi su kala-kala, inda mawaƙa da sun kai to daga sassa daban-daban sun shagaltar da al'umma tare da waƙoƙi, kaɗe-kaɗe da raye-raye wanda sun kai, wanda kuma suke nuni da asali na masarautar ta birnin Dosso.
Mu garzaya zuwa jihar Diffa, inda a ranar yau ɗin nan gwamnan jihar Diffa ya jagoranci wani taro na wayar da kan al'umma, hasali ma matasa, dangance da matsalolin shaye-shayen ƙwaya da kuma fataucinta a yankin gabaki ɗaya. Abokin aikinmu Abdulrahman Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tabbatar da tsaro da kwanciyar hankali a nan cikin garin Difa, wannan maganar ita ce dai a ranar jiya Juma'a tsakiyar wani zaman taro da gwamnan jihar Diffa ya jagoranta. Zaman taro kuma wanda ya samu ganin halartar wakilan ƙungiyoyi daban-daban da duk dai wasu masu faɗa aji da ke da zama a nan garin Difa. A lokacin da yake buɗa wannan taro da General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma da farkon fari ya yi godiya zuwa ga duka waɗanda suka halarci wannan zaman taro mai fa'idar gaske zuwa ga garin Difa a game da zancen tsaro da kare al'umma da dukiyoyinsu. Wannan kuma a ganin yadda matsalar rashin tsaro ke ci gaba da sa ƙaimi a nan cikin garin Difa da kewaye.
Lokaci ya yi da ya kamata mu tashi tsaye mu kare gidanmu Difa, saboda wasu abubuwa suna faruwa waɗanda in ba mu ɗauki matakai ba a kansu, to za a wayi gari abin ya fi ƙarfin kowa. Na ɗaya, kowa ya sani cewa a nan garin Difa ana yawan yin kashin gilla ba gaira ba dalili. Na biyu, muna fama da sumogal. Sumogal kuma ba na wani mai ba da aka saba sani ko wani taba, a'a, sumogal fa na ƙwaya, sumogal na bindigogi, wanda wannan abubuwan guda biyu su kaɗai sun isa su tada ma mutane hankali, su hana zamna tsaye. Bindigogin wannan da ake kawowa, wane ne ake kawo masu? Wane ne ake amfani a kansu da su? Mu ne talakawan Difa.
Duk bindigogin da aka kawo nan ake sai da wasu don a yi mummunan aiki da su a garin Difa ko a gewayen Difa. Mahi yawansu kuma akan kai su can wajen tafkin Chadi a ba wannan 'yan ta'adda wannan, kuma hallo su komo da bindigogin nan su dinga tare makiyayanmu, su dinga tare mutanen da suke cikin bulaguro, su dinga kashe mutane a gidajensu da dai sauransu. Na uku, akwai wannan 'yan hadodi da ake ce ma fale. Duk garin Difa kowa ya san wannan matsala. Mun sha kama yara.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole kana farin ciki dangane da irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya faru tun bayan juyin mulkin da aka yi. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin burinsu shi ne shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya sauka, a dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Bazoum. Wasu da yawa kuma a yanzu haka ba su da wannan burin, burinsu shi ne shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu dangane da hakan. A yanzu haka kai me za ka ce dangane da irin ci gaban da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar? Haka kana fatan ya sauka daga wannan kujera ta shugaban ƙasa ko kuma ba ka fata? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna fatan ya sauka. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.